Kama shi. To amma fa yake cewa bayan dukkan zunubin da ɗan adam zai aikata, Allah ya mai jinkirin kama shi Hassan da ya so. Yake cewa to amma menene? Yake cewa kullu zunubin yu'akhiru Allah minha, Allah jinkirtawa bawa shi ma sha'a san da ya so ila yawmil qiyama, har sai an tashi alqiyama. Ma'ana Allah zai ma mutum uzuri akan shi, daga nan bai tuba ya gyara ba, Allah ya kama shi da azaba. To amma me wani zunubi ne Allah bai ma mutum sauƙi? Illa uququl walidaini, sai abin da yake haƙƙin iyaye na saba musu. Shi Allah idan kana saba ma iyaye, kai akwai hadisi da ya Allah na saurin hallaka bawa, ya kawo mai mutuwa da wuri ta gaggawa ta fuji'a, matuƙar mai saba ma iyayensa ne. To dan haka Allah na saurin gaggawa ma mutum uquba. Fa innahu, domin me, yu'ajjilu li sahibi, Allah na gaggawan ma'ana ma ma'abocin saba ma iyaye ya kama su, ma'ana ya'ani al-uqubatu fid dunya, zai mai azaba tun a duniya qabla yawmal qiyama, kafin kuma azaba ta tashin alqiyama. An gane ko? Duk mai saba ma iyaye, Allah ba zai bar sa bai gama lafiya. Tun a duniya zaka tadda cewa sai ya je neman abinci can wani ya dinga mola shi a can, ko kuma sai ya nemi abinci ya sha wahala wani ya ƙwace, ya haɗu da bala'i yana tarawa amma kuɗin ba su albarka, suna lallacewa. Sannan duk inda ya tinkara abu dai a wulaƙance. Wani daga cikin saba ma iyayen mutum ya samu kansa cikin musifa kala kala, to ya je gani shi tsakaninsa da mahaifansa akwai zaman lafiya kuwa, akwai biyayya game da su? Idan mutum ya samu ukubobi kala kala, wallahi inda ya samu cewa ya ga akwai kyautata wa iyaye, to kila wani abu ne wanda ba shi ba. Amma in ya ga cewa akwai saƙonsa ga iyaye, yana saba musu, yana cutar da su, to babban musifar za ta faɗa gare shi kenan. An gane ko? Wannan kuma tun daga duniya ne. Allah ya sauke. Wa qala Ka'abu, ma'ana Ka'abu yake cewa rahimallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, yake cewa inna Allah, lalle Allah, la yu'ajjilu ma'ana halakal abd, yana gaggawan halaka bawa, iza kana aqal lil walidai, in ya kasance mai yawan saba ma iyayensa ne. Me yasa ake gaggawan halaka shi? Li yu'ajjilu lahu azab, domin ai mai gaggawan sada shi da azabar Allah. Kaga idan mutum yana saba ma iyaye, hukuma ta kan iya zo mai da wuri ta mutuwa wanda babu kyan gani. Duk mai saba ma iyaye ƙarshe bai mutuwa ta kyau, sai dai mutuwa a wulaƙance, mutuwa ta ƙasƙanci. An gane ko? Zai mutuwa a wulaƙance ta ƙasƙanci, sannan ba an gama kenan, zai haɗu kuma da azaba ta kabari. Wannan ta ƙasƙanci shine haɗuwa da mala'iku domin ɗaukar ransa cikin ma'ana firgici da tashin hankali da tsanani. Sannan kuma a nuna mai makomarsa tun daga rayuwar sabar zakiya, shine kabarinsa. Sannan kuma mene? Ya hangi masaukinsa inda za a je rataye ransa. Saboda ka ƴan uwa, wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu gyara alaƙar mu da mahaifanmu. An gane ko? Ya tabbata a zamanin Annabi Adamu alaihi salam, sai zama mana aya ga abin da ya faru ga waye? ‘Ya'yan Annabi Adamu alaihi salam, inda Allah yake gaya mana cewa watul alaihim naba.
واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
Hasbuk. Na'am. Wannan ayoyi da Malam ya kawo mana kissa ne suke gaya mana akan ‘ya'yan Annabi Adamu alaihi salam. Su ne yadda malamai suka ce su ne Habila da Ƙabila. Idan muka ɗauka cewa waɗannan bayan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya sanya Annabi Adamu da ya sanya su wani abu wanda yake wannan abu na ibada ne. Amma sai ɗaya ɗa'a ga Annabi Adamu, ɗaya kuma ya saba ma ainihin waye? Annabi Adamu alaihi salam. Ya labarin yake shine, Lokacin da Allah Ubangiji ya sako Annabi Adamu alaihi salam zuwa ga doron duniya, to farko sun yi rayuwa ta zamantakewa bayan irin daɗewan da suka yi suna neman juna har Allah ya haɗa su. Annabi Adamu da ya riski matarsa Hawwa'u, to ya tara da ita tarawa ta aure, aka samu cikin ‘ya'ya biyu a farko kenan, su ne ma'ana ainihin Habila da kuma Ikilima. To da aka samu cikin waɗannan ‘ya'ya guda biyu, wata haihuwa ce sai aka samu shi kuma menene Ƙabila da kuma ainihin misali ainihin Lawisa. To zaman tafiya ta yi tafiya, inda lokacin su kaɗai ne zuri'a ta ‘ya'yan Adamu a duniya. Me muke so mu lura? Biyayya ga iyaye ina yake kai ga mutum, saba ma iyaye ina yake kai ga mutum. Shikenan ana cikin wannan hali da girma ya kai girma na waɗannan bayan Allah, sai Allah ya ce to ya kai Adamu, ka haɗa ‘ya'yan naka auratayya. To ya za a yi auren kenan? ‘Ya'ya ne na Hawwa'u da Adamu, to kuma su kaɗai ne a duniya, har gashi yadda muka samu kanmu a sanadinsu. Shikenan sai Habila, dama Allah ya sanya Annabi Adamu ‘ya'yansa, ya sanya wasu daga ciki kowanne da irin sana'a da ya riƙe. Habila ya zama ta cewa yana sana'a ta kiwon dabbobi, shi kuma Ƙabila aka danƙa mai ma'ana noma. To shikenan ana cikin haka sai 'ya'yan suka taso, sai gashi kuma Allah ya ma Annabi Adam wasiya da cewa a aurar da 'ya'yayen nan domin a samu zuri'a ta ainihin da shedan hasadan da ya yi ga Adamu da nuna kishi akan haushinsa akan zuri'arsa da ya yi alƙawarin zai ɓatar. To shikenan sai Annabi Adamu yake cewa to ku zo 'ya'yana, kun ji saƙo daga Ubangiji ya ce yana so a haɗa ku auratayya, amma yanzu ya za a yi? Shikenan Ƙabila da Habila, Annabi Adamu ya ba su wannan shawara. To suka ce to ai ba komai, sai a haɗa inda umarni ne daga Allah. Shikenan Habila sai aka ce to abinda za a yi shine me, ƴan uwar haihuwarsa inda dukkan kowanne an samu namiji da mace ne, ka yi haƙuri ka auri ɗan ƴar uwarka Ƙabila kenan, ita macen kenan ko, kai kuma Ƙabila ka zo ka auri ƴar uwarka ta ƴar uwar Habila kenan. An same kenan khilafa ta sirki, ina ba ta an fahimta. Kun ga shikenan inda dama zuri'an ba ta yi yawa ba, to sai a koma haka kenan an bambanta, kada Habila ce yadda suka fito ciki ɗaya zai aura, shi ma Ƙabila kai ce haka. Ana haka shikenan. To muna so mu san wayya biyayya ta fito daga iyaye da kuma saɓani kan ƴaƴan Annabi Adamu na aka fara samun biyayya kuma da saɓa ma iyaye. Ana cikin wannan hali sai Annabi Adamu ya ce to abin da za a yi nan shine, kun yarda da wannan hukunci? Habila nan take ke cewa na yarda da hukuncin Allah da matsayinka na annabin Allah kuma ubanmu. Ƙabila sai ke ce a'a, ni fa gaskiya ban yarda ba, ƴan uwata wadda muka so ciki ɗaya nake buƙata. Annabi Adamu ya taka janyo hankalin Ƙabila da ya fuskanci cewa wannan al'amari umarni ne na Allah fa, kuma ga abin da manzo Annabi Adamu ya faɗa. Nan take ya cije ya kafe kan haka. Annabi Adamu ya ce to shikenan, inda ka kafe kan haka, ku je kowa je kawo sadaki, ni wannan al'amari ya fi ƙarfi na. To a lokacin ga baki ɗaya abin da ake shine idan aka kawo abu ko da na zakka ne ko wani abu na abin da shari'a take so, to Allah kawo mala'ika ne a siffan ko iska ko wuta sai ya ɗauka. Shikenan sai Annabi Adamu da Allah ya mai wannan umarni na ‘ya'yansa, shikenan sai Habila ya je ya ƙoƙari sai ya samo ƙaton rago ƙosashe daga cikin garke sai ya kawo. Ƙabila kuma sai dinga tunanin dabara, bari ya samu ya sanya wata dabara, sai ya samu hatsi wanda yake kamar mu ce burtutuna ya haɗe mara kyau sai ya kawo. Ana haka shikenan sai Allah ya aiko da cewa to wannan sadaki ake so a ɗauka a wannan hali. Ana cikin haka shikenan sai wannan mala'ika a siffan ma'ana iska sai ya zo sai ya ɗauki wannan ragon. Kenan me an zaɓi wannan rago. Duk da wasu malamai suna ganin wannan rago shine aka kiwata a gidan aljanna wanda aka fuskanci Annabi Ismail a wajen fansa, idan ruwaya ta inganta misali. Ina fata an fahimta. A wannan hali da aka faɗa shikenan sai Ƙabila da ya kawo wannan burtuttuna sai ya ji haushi. Ya za a ce Allah uban, ya za a ce Annabi Adamu ya nuna cewa shi ga wanda ya ce yana so amma kuma ba shi aka bashi ba? Da haka sai ya ce to shi bai yadda ba. Da ya ce shi bai yadda ba, Annabi Adamu ya dinga lallasinsa, ya dinga janyo mai hankali akan ya dawo kan wannan umarni na Allah ne fa da manzo.
Ƙabila ya ƙi biyayya. Ana cikin wannan hali, ƙarshe me zai faru? Sai da ya koma ya yi wani alwashi, yake cewa wallahi sai ya kashe shi. Ina fata an fahimta. Wannan kisa da ya ce zai mai, a lokacin an samu me ba a san wani kisa ba, amma shi me yake nufi? Zai mai wani matakin da zai iya halaka shi. A nan tarihi ya tafi kawai gaba ɗaya, suna cikin ainihin daji, yana wajen kiwonsa, sai ya bi shi ya samu wata marmara, sai ya buga mai, sai ya bazar da shi, sai ya kashe shi. Da ya kashe shi kawai gabaki ɗaya, Allah subhanahu wata'ala ya ce sai muka sanya mai wani nauyi na wahala. Ya ɗauki dogon lokaci. A gurguje da malam ya tsaya bayana, zan yanke maganar da mu ɗan gaggauta mu je zuwa ga ɗan abin da muke buƙata na saɓanin biyayya da kuma mai biyayya. Yana buga mai wannan marmara kawai gaba ɗaya sai ya faɗi, kawai shikenan sai ya mutu. Ya tsaya dinga tunani ya zai da shi. An ce ya ɗauki dogon lokaci, wasu malamai suna ganin ma shekaru yayi yana nan tare da shi, ya rasa yadda zai yi da shi. Ana cikin wannan hali sai Allah ya turo wasu hankaki guda biyu, ɗaya ya bi ɗaya da alamar caccaka, ƙarshe har ya caccaki ɗayan ta faɗo ta mutu. Daga nan menene? Sai ta zo ta duro ƙasa. Bayan ta duro ƙasa, ta ɗauki wannan ƴar uwar ta ta haƙa rami, ta sa ta ta mata kabari, asalin kabari kenan a duniya. Ina fata an fahimta. Ana haka kice ya kai cuna, yau a ce ma hankaka ta fi na dabara. Daga nan ne yayi tunanin cewa shi ma bai ma wannan ɗan uwa nasa wannan hali. To tun daga nan Allah subhanahu wataala, abinda muke so mu fahimta shine me? Ƙabila da ya tafi akan imani, akan me? Yayi da'a da biyayya wajen umarnin mahaifinsa. An gane ko? Ƙabila kuma ina ya faɗa? Ya faɗa wuta akan saba ma ainihin mahaifinsa. Kun ga rayuwa ba ta yi kyau ba. Ina fata an fahimta. To nan an ɗauko, mun ɗauko asali ne akan tunanin tushe ta ina aka fara sabo, daga 'ya'yan Annabi Adamu na farko kenan. Ina aka fara samun biyayya? 'Ya'yan Annabi Adamu na farko. Ina aka fara saba ma iyaye? 'Ya'yan Annabi Adamu na farko. To iri na irin ka mu ake buƙatar mu ma zuri'a sace kama yadda mu saba ma wannan iyaye namu. Ina fata an fahimta. Malam ya tsaya kamar yadda na faɗa cewa ba ni ba ne mai wa'azin, amma an ce in zo in ce wani abu. Don haka nan zan tsaya. Abin da makaranta daidai, Allah ka ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.